Suna fitowa falo, Nihad na kallon Khalil cikin kuka ta ce, "Don Allah ka bar ni na je na gaida Umma." Juyowa yana kallon ta ya ce, "Akwai wata Umma bayan wacce kika je kika gaida da muka shigo ɗazu? Ba kun gaisa ba?" Muryarta na rawa ta ce, "To kawai a falo zan gaishe ta." Ya ce, "Eh." Kuka kawai take tana kallon shi ta wuce shi kamar za ta tashi sama ta nufi ƙofar fita falon. Bin bayan ta ya same ta a jikin mota tana kuka kamar ranta zai fita. Ya zaga driver seat ya buɗe ya shiga, buɗe bayan motar ta yi ta shiga don ita har yanzu direban gidansu ne shi. Aminu ya marairaice bayan Khalil ya fito da mota waje ya ce, "Ina ta roƙon Saminu ya jira min gate in kawo maka ziyara amma ya ƙi." Khalil na kallon sa ya ce, "Wataran ma ba za ka yi gadin ba gaba ɗaya. Sannan matsayinka zai dawo daidai da na kowa a duniya." Aminu ya ɗaga hannu biyu sama ya ce, "Allah Ubangiji ya amsa bakinka, Allah ya dube mu yadda ya dube ka lokaci ɗaya. Wannan gagarumin ci gaban da ka samu Allah ya sa mu a danshinka." Wayyo wa ya ga Aminu ya daina gadi, duk basir ya cinye ni saboda zaman kan benci daga safe har dare. Na ma ji Alhaji ya ce za a dubo sabon direba tun da kai yanzu ba batun tuƙi kuma. Murmushi kawai Khalil ya yi ya sa hannu a aljihu ya ciro 1,000 ya miƙa masa ya ce, "Ga wannan ka sha kankana." Aminu ya karɓa hannu bibbiyu yana cewa, "Allah ya taimake ka oga." Wani shegen kallo ne ke ma daga Khalil ɗin har Aminin tana jira. Tana jin kamar ta haɗiye zuciya don takaici. Nan ta ƙara jin wani sabon tsanar Khalil ya diran mata. Wato fafa yake yi saboda Abba ya aura masa ita. Ji yake yi babu ya shi a duniya. Bayan sun bar layin tana kallon shi ta madubi ta ce, "Kai yanzu kawai jin kanka kake saboda Abbana ya ɗauke ni ya aura maka ko? Gani kake ka fi kowa sa'a a duniya tun da yanzu kuɗin da Abbana ke baka ya ninku ninkin ba ninkin ko har da su kyautar 1,000. Shi kenan za ka dinga amfani da ni kana cin kuɗin Abbana." Khalil ya yi wani murmushi bai tanka mata ba ta murguɗa baki ta ce, "Ai shi dama talaka bai iya samun waje ba. Na san yanzu alfahari kake yau ga ni matarka ko?" Ya ce, "Okay." Ta ƙara murguɗa baki ba ta kuma ce masa komai ba har suka isa gida. Sauka ta yi daga motar bayan ya buɗe gate ya shi ta yi shigewarta ciki kamar za ta tashi sama. Ya yi murmushi kawai motar ya shiga compound ɗin. Bayan ya ta idar da magariba ta fito falo ta same shi kwance saman dogon kujera yana waya. Ganin bai lura da fitowarta ba duka a hankali ta rarrafa ta bayan kujerar ta kasa kunne tana sauraron wayar da yake. A hankali ta ji ya ce, "Nan da wata ɗaya insha Allah zan dawo. Idan kuma na dawo ba zan sake fita ba sai bayan aurenmu." Yana faɗin haka babu sunan da ya faɗo ran Nihad sai Nadiya don har ta haddace sunan nata a zuciyarta. Ta ɗan kwaɓa baki tana tsugune bayan kujeran tana ƙara kasa kunne. Ta ji ya ce, "A'a, akwai dalilin da ya sa na daɗe wannan karan Nadiya. Ba wai da son raina ba ne, amma insha Allah na kusa gama abin da nake yi. Ni kaina na gaji da USA haka." Buɗe baki ne ta yi hangangan jin sunan ƙasar da ya kira. Tun da aka haife ta ba ta taɓa ganin mai lafta ƙarya kamar wannan mutumin ba, wato USA. Mutumin da ko ruwa ta kasa sha a garinsu balle ta ci abinci. Shi ne yake ƙaryar yana US, ya ma san full meaning ɗin USA ma kuwa? Ta ji ya yi dariya ya miƙe zaune ya ce, "Wai da gaske?" Magana yake amma bin falon kawai yake da idanuwansa don banda ƙamshin Nihad babu abin da yake ji a falon, amma kuma bai ga alamar ta ba. Don haka ya koma ya kwanta a hankali ya ce, "Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe Nadiya. Insha Allah ba zan haɗa ki da kowace mace ba don kin min halaccin da ba zan manta ba. In dai kuma ba Baturiya kike son auro mu dawo Najeriya tare in haɗa ku gida ku zauna ba. Kin ga ai na san ba za ki yi kishi da ita ba ko?" Bayan 'yan sakanni ya murmushi ya ce, Ya na ji kin yi shiru? Miƙewa Nihat ta yi tana tafe hannu ta ce, "Ni wallahi ban taɓa ganin inda babba yake ƙarya ba sai kai." Tuni Khalil ya katse wayar ya miƙe tsaye yana kallon ta da mamaki. Nihat ta ce, "Ka san ma'anar USA ma kuwa? Ka san ina ne USA? Me yasa ba ka tsoron yin ƙarya a rayuwarka?" Ya ce, "Kin karya ɗaya daga cikin sharaɗinmu, don haka ni ma dole zan karya ɗaya." Yana gama faɗin haka ya bar falon, ta marairaice ta bi shi da kallo har ya shige ɗakinsa. Ya fi minti 5 tsaye a falon, can dai ta bi bayansa a hankali ta murɗe ƙofar ɗakinsa. Tsaye ta gan shi. Tsaye ta gan shi yana cire rigarsa, ta turo baki ta ce, "To ka yi haƙuri." Ya juyo ya jefa mata wani kallo ya ce, "Ba zan yi ba." Ta marairaice ta ce, "Don Allah mana." Bai sake kula ta ba ya shige banɗaki ya ɗan ta ɗan kwaɓe baki, sai kuma ta dinga kallon wayar tasa da ke gefen gado. Tana tafiya a hankali kamar munafuka ta ƙarasa gadon ta ɗau wayar. Lambar Nadiya ta shiga tana kallon lambar tana kwaɓa baki. Wai ba ma ta yi blocking ɗin lambar nan ba, wato unblocking ya yi ko? Tana dai ta kallon lambar, can ta ja tsaki ƙasa-ƙasa ta ƙara blocking lambar ta yi deleting ɗinta. Ajiye wayar ta yi ta fito da sauri, fitowa ne ta yi daidai da sanda Khalil ma ya fito daga ɗakinsa. Ta ɓata fuska ta ce, "To ai cikin deal ɗinmu baka ce idan ana ƙwanƙwasa gate kai kaɗai ne za ka dinga zuwa buɗewa ba. Ni ma zan iya fita in buɗe tunda ba kai kaɗai ba ne a cikin gidan." Ba abin da ya ce mata ya nufi ƙofar falon zai je ya buɗe gate ɗin da ake bubbugawa. Kamar za a cire. Nihat ta tafi jikin windon da ke falon tana kallon shi har ya isa gate ɗin yana tsaye. Bakin gate ɗin ya ce, "Waye?" A mugun fusace Umma ta ce, "Uban me tambaya ne." Na ce uban mai tambaya ne. Hala gidan na ubanka ne, idan ka ji an ƙwanƙwasa gate sai ka tambayi waye sannan ka buɗe. Ƙawar Umma da ke gefenta ta ce, "Wai kar dai direban ne yake miki wannan tambayar?" Umma ta ce, "A to ba matsiyaci ba ne, kuma kin manta matsiyata ba su iya samun waje ba." Hajiya Turai ta ce, "A'a ga alama." Umma ta ce, "Ai kin san gidan Arɗo ko nan ne da ke ƙauye, shi ne ya sa yake tambayar waye." Hajiya Turai ta kwashe da dariya ta ce, "Sai dai haka kam." A mugun fusace Umma ta ce, "Abu ba za ka buɗe min gate ɗin ba?" Khalil ya ce, "Mai gyara yana hanya don tun jiya gate ɗin ya samu matsala. Mu ma ba mu samu mun fita ba duk yau. Don haka sai ku jira." Buɗe baki Umma da ƙawarta suka yi jin abin da ya ce. Shi kam yana gama faɗin haka ya juya ya bar bakin gate ɗin ya koma ciki. Nihat na masa wani kallo ta ce, "Waye a gate ɗin da kake buɗewa?" Yana kallonta da kyau ya ce, "Wacce kika yaudari kanki kika bai matsayin mahaifiyarki." Nihat ta zaro ido ta ce, "Umma, shi ne ka ƙi buɗe mata gate ɗin?" Ba ta tsaya jin abin da zai ce ba, a fusace ta taho za ta fita daga falon ta je ta buɗe. Ya fusgo ta tana tsaye dab da shi yana kallon ta da kyau ya ce, "In har kina son mu rabu cikin salama ba tare da iyayenki sun yi fushi da ke ba ko an ga laifinki, to kar ki tsallake umarnina ko ɗaya. Datse alaƙarki da wacce kike kira da Umma yana daga cikin umarnina gare ki. Bayan mun rabu za ki iya ci gaba da mu'amala da ita, wannan ba matsala ta ba ce. Amma muddin muna tare babu ke babu ita." Nihat cikin katsewar kai da ɗaurewar kai gaba ɗaya can ta yi tana girgiza kai ta ce, "Amma ka san abin da kake cewa kuwa? Ka san wacce kake cewa za ka datse alaƙata da ita? Ka san wace ce Umma kuwa? Ko dai duk zamanka a gidanmu ba ka san matsayinta ba. Matar Abbana ce fa, kuma ita ce ta farko matar farko a wajen Abbana. Kuma kishiyar babata, kuma duk duniya babu wanda ke so na baya ga ita. Ban san dai ko momi da ta haife ni ba tunda ita ba ta taɓa nuna min son da take min a fili ba, na Umma kawai na sani. Umma tun tasowa ta ban taɓa cewa ga abin da nake so a duniya an hana ni a gidanmu ba.
Ko me nake so shi nake samu. Yadda Umma ta ga Abbana yake ji da ni haka ita ma take ji da ni, kuma ba ta taɓa hana ni yin abin da nake so in yi ba tun da a ɓangaren ta ma na taso, a nan ne rayuwata gaba ɗaya. Ta ɗauke ni kamar 'yar da ta haifa a cikinta, daidai da sakan ɗaya ba ta taɓa bambanta ni da Nihal ba. Don sai ta ƙi goyon bayan Nihal amma ni ta goyi bayana, kuma ba ta son ɓacin raina ko na sakan ɗaya. Yanda na shaƙu da Umma ko mahaifiyata ban shaƙu da ita haka ba. Don dama tun ina ƙarama ta maido ni ɗakinta, ita ce komaina. Amma shi ne za ka buɗe baki ka ce za ka datse alaƙata da Umma? Kana da hankali ma kuwa? Kallon cikin idon kawai Khalil ke mata, bai kuma taɓa jin tausayin rayuwarta ba sai a wannan lokacin. Ta fashe da kuka ta ce in har a sharaɗin rabuwarmu har da datse alaƙata da Umma to kar mu rabu ɗin, kai za ka wahala ba ni ba. Tana gama faɗin haka ta ƙwace hannunta daga riƙon da ya mata ta shige ɗakinta. Zaunawa Khalil ya yi saman kujera yana ta tunanin abubuwa da dama. Musamman ma abubuwan da ta gaya mai. Ana magariba Nihad ta ji fitar Khalil tun da rana da take ta kuka duk idanuwanta sun kumbura saboda ya hana ma Umma shigowa gidan. Tana jin fitarsa ta fito bakin gate ɗin sai ta ji ya samu ƙulli, ji ta yi kamar ta kwanta wajen ta yi ta birgima ta dinga rera kuka kamar ranta zai fita a wajen. Khalil na zaune a falon Abba ya gaishe shi kansa a ƙasa. Kallonsa kawai Abba yake yana son jin me ke tafe da shi. Yana fatan ba dai wani abun ne ya tai masa ba. Khalil ya ƙasa da murya ya ce Alhaji dama na zo neman alfarma ne a gunka. Abba na kallonsa ya ce ina jin ka Ibrahim, faɗi ko ma me kanka tsaye. Khalil ya ce ina son zan koma garin mahaifiyata can Zaria tare da ita saboda zan yi noma a can tunda damuna ya faɗi. Abba ya ce yanzu ai ƙarƙashin ikon ka take Ibrahim, ba sai ka zo ka tambaye ni izini ba don za ka canja wajen zama da ita. Iyaka dai ka sanar mun don in muku fatan alkhairi sannan idan da tallafawa da zan muku sai in muku. Khalil da ya sunkuyar da kansa Abba ya ce masha Allah na ji daɗin noman da ka ce za ka yi. Don noma ai shi ne tushen arziki dama. Allah Ubangiji ya baka nasara Ibrahim Khalil. Amin Alhaji na gode. Abba ya ce yanzu dai ka sa a bincika maka nawa ake ba da hayan gida a garin. Khalil ya ce ina da wani aboki a can na tambaye shi jiya. Abba ya ce nawa ya ce maka? Khalil ya ce 100,000 ya ce min. Kallonsa Abba yake ko ƙiftawa can ya ce a'a dai a samo na sama da hakan Ibrahim. Ni ko nawa ne ba matsala. Ba matsala ba ne zan ba da. Khalil na kallon Abba ya ce gidan a kusa da ƙauyen da zan yi noman yake. Shi ya sa na ce zan amsa. Abba ya ce 100,000 nawa ka ce? Khalil ya ce 100,000. Abba ya kasa cewa komai yana kallon shi gaba ɗaya tunaninsa na kan Nihad duk da haushinta da yake kwana yake tashi da shi a ransa ya san ba zai taɓa son ta zauna irin wannan gidan a rayuwarta ba. Can ya san gaba ɗaya har yanzu yana son ta a cikin 'ya'yansa. Abba ya sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya ya ce shi kenan zan sa maka kuɗin Khalil. Khalil ya kula da canjin murya Abba hakan ya sa bai ɗago kansa ba. Abba ya yi breaking silence ɗin da ya biyo baya ya ce yaushe za ku tafi? Khalil ya ce ko zuwa satin da za mu shiga insha Allah. Abba ya ce okay. To amma ka sa abokin naka ya ɗan bincika ko za a samu filaye a nan area. Khalil ya ɗaga kai ya kalli Abba ya ce to Alhaji. Abba ya ce ina sauraron ka zuwa gobe da safe. Khalil ya ce to insha Allah. Daga haka ya ma Abba sallama ya miƙe ya fita.